Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar gata ce, babi na 13. Tana kaiwa nan ta sa gudu. Binta Ibrahim ya yi a guje sai bayan Mama ta je ta laɓe. "Meye haka? Sake ni ni kam, ki je ki yi rashin kunya ki zo kina ɓuyar min a baya, sake ni." "Wallahi Mama yarinyar nan ta kiyaye ni." Ibrahim ya yi maganar yana nuna ta da yatsa. "Ai ka zo ka ɗauke ta ka yi mata duk abin da ka ga ya dace. Shegen rashin kunya ne da ita." Jin haka Zainab ta sake ɗanɗame jikinta a na Mama, tana ihu. Don kanta Mama ta ba wa Ibrahim haƙuri ya fice. "Wallahi Zainab ki sake ki bar halin nan naki. Kin maida manyan yayunki tamkar ke ce babba ba ki jin tsoron idonsu. Ni kam da Allah kullum sai dai ki yi ta scolding ɗina su ba ki ganin laifinsu. Ai na sani Baba kaɗai ke so na a gidan nan, kuma za ki gani." Tana kaiwa nan ta shige ɗakinta. Bayan sallar azahar Baba ya dawo gida, har a lokacin Umar bai je ya siyo wa Zainab USB ba. Ɗakinsa ya wuce direct. A lokacin Zainab ke fitowa daga ɗakinta. Suka yi clashing sai ka ce 'yar yarinya. Ta je ta rungume shi ya ɗaga ta sama. "Umar ya siyo miki kuwa?" Kai ta kaɗa, ya ƙi. Shi kuma Yaya Ibrahim ya ranƙwashe ni a kaina. Haka ya faru? Bari ina zuwa, kin ci abinci? A'a. Je ki ɗiba ki ci ina zuwa. Yana sauke ta ta wuce kicin, su Maryam da Yasmin ta tarar sai aiki suke da Mama tana taya su. "Ina abinci na?" Ta yi tambayar ma dukansu. Ba sannu da aiki ba komai. Kin ba ma waye ajiya kike wannan tambayar? Yasmin ta watsa mata harara. Hararar ta mayar mata ita ma. Ke na bai mawa. Ina abinci na? Tun ɗazun ku ɗora lunch kun ƙi sai kun bari yunwa ya gara mutum. Wai waye sa'anki a nan? Zan gaggaura miki mari fa. Maryam ta buɗe mata ido. Zainab ta ja tsaki. Ganin Maryam ta miƙe Mama ta yi saurin dakatar da ita. "Yi haƙuri Maryam, bar ta, tana yi wa kanta ne." Nan da nan suka sauke girkin Zainab ta matso da filet nata, "A sa min." "Ba za a san ba, kin yi sallah ne?" Mama ta tambaye ta. Shiru Zizi ba ta ce komi ba, don kuwa ba ta yi sallan ba. "Tambaya nake, kin yi sallar azahar? Ni mai haɗin abinci da sallah, ki sa min ko na faɗa wa Baba." "Je ki gaya mai, maras kunya kawai." Daidai nan Baba ya shigo kicin ɗin. "Yauwa Baba, ka ga Mama ta ƙi sa min abinci wai o'o." "O'o kamar ya? Sa mata abinci mana Hafsa. Ka san ko yarinyar nan ba ta yi sallah ba? In fact ba ta ma sallah, kullum ko an sa ta sai ba za ta yi ba." "Ba ta sallah?" Baba ya yi maganar. "Wallahi ƙarya ne," cewar Zainab. "To kina yi ne?" "Wallahi ba ta yi Mama," cewar Yasmin. "Rufe min baki, abin da kika iya kenan," Baba ya tsawatar wa Yasmin. "Zainab, wai ba ki sallah?" "Baba ina yi wallahi, kawai yanzu ne ban yi ba saboda ina jin yunwa, amma ina gama ci zan yi." "Yauwa ƙanwata, na yarda da ke ai." Ƙwace serving spoon na hannun Mama ya zuba wa Zainab faten dankalin da nama biyar a kai. "Haba Alhaji, ya da haka? Mu kuma sauran me za mu samu?" "Ke ko kunya ba ki ji ba, me za ki yi da nama tsohuwa da ke? Ni dai ba tsohuwa ba ce kuma na ga wanda suka fi ni shekaru ma suna ci. Kuma Maryam ku ɗibi biyar biyar ɗin. Yarinya ko aikin ɗaga tsinke ba ta yi sai dai ta ci ta yi kashi, ta yi rashin kunya. Kuma aka tashi ita za a na ba ta duka naman miya. Kanki ake ji." Filet ya ja ya ɗiba nasa suka fice da ƙanwarsa. Ƙarfe 2:40 Baba ya tara iyalansa a falo don raba musu kayan babbar sallarsu wanda ya sai musu, kuma saura sati 3 sallar. "Ina Umar?" "Ya je ya siyo wa Zainab USB," Ibrahim ya amsa. "Ok," ya yi maganar yana zaro haɗaɗɗun zannuwan da ke cikin wani babban leda, guda goman duka ya baza a kan kafet. "Ina ƙanwata?" "Na'am Baba." Ta matso kusa da shi ta zauna. "Zaɓi guda huɗun da suka yi miki a nan." "Haba haba Alhaji, ka yi adalci mana. Maryam babban su ai ita ya kamata ta fara zaɓa," Mama ta faɗa. "Zani ba zani ba ne kam. Ɗauka Zainab da Allah kar ki ji ta." Gwalo Zainab ta yi wa Mama sannan ta kwasa guda huɗu mafi haɗuwa cikin goman. "Oya ke ma Hafsa ɗau naki guda biyu." "Biyu? Ita huɗu ni biyu? Kuma sai da ta ɗauka zan ɗau? Wallahi ba na so, ka ba ta nawan na haƙura." "Kanki ake ji." Ya ɗau guda biyu ya wulla mata, sauran huɗun kuma ya ba wa Maryam ta zaɓa biyu, ya ba wa Yasmin biyu. Ana cikin hakan Umar ya dawo. Nan Baba ya ba su shaddojinsu shi da Ibrahim guda uku-uku haɗaɗɗu masu kyau. Bayan nan ya sake jawo wani leda ya zazzage laces biyar a ciki, nan ma ya ce Zainab ta zaɓi biyu.
Bayan ta zaɓa ya raba wa Mama da su Yasmin ragowar. Haka kamar su yi kuka suka yi godiya suka watse. Ɗaki Zainab ta nufa da kayan sallarta, sai tsalle take, nata guda shida, na sauran uku-uku. Ganin ta wargaza wardrobe nata ɗazun a garin neman USB, kuma ga shi tana son sa sabbin kayanta ciki, yanzu ga shi she is not in the mood of preparing her wardrobe. Ta je ta samu Baba ta yi ta mai shagwaɓa ita a kira Yasmin ta gyara mata wardrobe ɗinta. Bayan ta je ta kira Yasmin, Baba ya isar mata da abin da yake son ta yi. Ai atafar ta ce ita ba za ta yi ba, ai da gangan Zainab ta wargaza kayayyakin. Ido sosai Baba ya buɗe mata sannan ta amince, sai kumbure-kumbure take yi. Nan da nan ta shiga gyara wa Zainab wardrobe nata. Ana cikin haka Luby ta zo. Falon Baba Zainab ta kai ta, suka yi ta hira kamar ba gobe suna game. Bayan Yasmin ta gama gyara mata wardrobe ɗin suka koma ɗakinta, ta ciro wa Luby kayayyakin sallarta. Sai ƙarfe 5:30 Luby ta ce za ta tafi bayan sallamar ta da Baba ya sa Ibrahim ya kai ta. Nan Zizi ta ce sai ta bi su ita ma. A bayan mota suka zauna su biyu, sai ƙusƙus suke har suka yi dropping nata. To ba za ki dawo gaba ba ne sai na murje ki? Ƙaniyanki nan waye direbanki? Dawo gaba na ce. Harara mai rai da lafiya ta watsa mai, ba ta san ko ya ganta ta mirror ba. Bayan ta dawo gidan gaba ya saita kanta ya sake mata wani rankwashi mai zafi. Allah ya is. Me kika ce? Babu. Hannunta ya kama da niyyar murɗawa ai kuwa ta saki ihu. Don Allah Yaya ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. 'Yar banza kawai. Ai ko ki yi behaving kanki ko na ɓaɓɓalla ki kafin mu isa gida wallahi. Daga nan Zizi ba ta sake ce mai komai ba, don lafiyarta, ta yi shiru. On their way back home budurwar Ibrahim Fatima ta mai waya kan tana buƙatar ganinsa, nan ya sha U-turn. Zizi na ganin haka ta ce, "Ni wallahi ka kai ni gida kafin nan ka je gun Fatima." "Magana kike?" Ya mata sending wani dirty look. Don kanta ta yi tsit, a haka suka isa Ibrahim ya sa ta ta bar motar, Fatima ta shiga. Sai hira suke yi. Tun Zizi na haƙura ta ga ba za ta iya ba ta miƙe ta je ta same su. "Ni wallahi kashi nake ji, hiran ya isa haka." Kallonta Ibrahim ya tsaya yi totally out of words. "Zizi to mu je in kai ki ciki ki yi," cewar Fatima. "Ni ba na sharing toilet, na gidanmu nake so." Baki wangalau Fatima ta buɗe tana kallon Zainab da ke murguɗa mata baki sama-sama. "To baby sai next time, baby sis is needs ku yi ku tafi." Har a yanzu Ibrahim ya kasa cewa komai. Haka yana gani har Fatima ta shige gidansu. Zainab ta buɗe motar ta shiga. "To ka yi sauri mana. Ya fa matse ni." Bai ce da ita komai ba ya kunna motar. Suna cikin tafiya sun zo ta Old GRA ya yi fakin gefen hanya. "Me kuma za mu yi a nan Yaya?" Nan ma bai ce komai ba. Ficewa ya kawai ganinsa ta yi ya karyo icce ɗanye yana nufar motar. Kafin ta ce za ta buɗe ƙofar har ya iske ta. Finciko ta ya hau zabga mata itacen a ƙafafuwanta. Daman 'yar guntuwar 'yar kanti ne a jikinta. Tana ihu tana ba su haƙuri amma ina, sai ƙara mata yake. Kasancewar hanyar shiru ba hayaniya, sai da ya naɗa mata na jaki sannan ya bar ta, lokacin har wani sama-sama nishin take yi. "Kaɗan kika gani. Ba ke fitsara da rashin kunya ba? Muna tare da ke ai, gyara miki zama zan yi. Maza miƙe ki buɗe motar ki shiga." To. Har a yanzu kuka take yi wane don shi aka turo ta. Ƙafafuwanta har sun soma kumbura sun yi ja don azaba. Yi ta kamar ba ta ji sa ba. Bulalar ya ɗaga zai sake zane ta. "Don Allah ka yi haƙuri zan shiga." "Oya," ya yi commanding nata. Motar ta buɗe ta shiga shi ma haka. Sai dai har a yanzu ba ta bar kukan ba. "Kuma ki min shiru wallahi in baki ba sai na ƙara miki wanda ya fi wannan." Kukan ta ci gaba da yi. "Au ba za ki shirun ba kenan." "Zan yi don Allah ka yi haƙuri." "Oya yi shiru kuma wallahi kika je kika faɗa wa Baba na dake ki. Ya kira ni ya min surutun banza za ki ga abin da zan miki. Kin fi kowa sani na." A da tana da niyyar sanar da Baba abin da ya mata amma jin ya kashe mata warning ta fasa, saboda ta san halin Ibrahim sarai mugu ne first class ma kuwa. Haka tana ta sobbing har suka samu suka isa gida. A ranta tana mai tunanin wani abin za ta yi masa ta rama. Tana fitowa daga motar ta buga murfin, wane za ta ɓalla? Ko uffam bai ce mata ba, shi dai da murfin motarsa ya ɓalle da sai ta raina ma kanta wayo. Karo ta ci da Baba A'i Me haka mutum na tafiya bai ganin gabansa? Ta yi maganar ba tare da ta san da wa ma suka ci karon ba. To Zizi, lafiya dai ko? Au Baba ke ce, sannu, na sha ma 'yan iskan almajiran nan ne. Sannu Zizi, ba gaisuwa? Ni kam da Allah kullum gaisuwa ba ki gajiya da amsawa ne? Ba ta jira jin me A'i za ta ce ba ta wuce ciki. Baki A'i ta taɓe ta ce, Allah ya shirye ki Zainab. Ƙarfe 8, telansu ya iso, nan kowa ya fito da zannuwa. Bayan ya gama a'auna su suka zaɓi styles nasu. Baba ya ba da advance har tela ya zo tafiya Baba ya tsayar da shi. Yauwa Shahid, ɗinkin na ce ka tabbata sai ka gama da na Zainab kafin ka fara na sauran, saboda ka ga ita yarinya ce, su ko ba kayan sallah za su iya yin sallah, ka gane ai. I Alhaji, zan fara da nata, in na samu nai ko da biyu ne a natan sai na taɓa na 'yan uwan nata. O'o, ni sai ka gama min duka shidan, Zizi ta yi faɗa. Ba ki da hankali, mu kuma fa? Shahid, please kar ka saurare ta, cewar Maryam. Lallai sannu, to sai an gama da natan za a taɓa naku, maras kunya kawai, Baba ya sanar da ita. Allah sarki Baba, in ji Yasmin. Allah sarkin ƙaniya, sam ku ba ku san me ƙarawa ƙanwarku ba, sai an gama nata a fara da naku. Ka ji ni ai Shahid, sai mun ji ka nan da sati biyun. Da asuba Mama da kanta ta zo tada Zainab daga barci don yin sallah. Kowane lokaci ta tura sauran ba ta tashi. Gam gam gam, Zainab ba za ki tashi ki buɗe ƙofar ba ne? Murya cike da gyangyaɗi ta ce, wai kam ba na ji ba, ai zan tashi. Shi ne na ce ki buɗen ƙofan. To wai ki shigo ki yi me Mama, ai zan tashi. In ba ki tashi ba ma ke da Allahnki. Daga nan ta wuce ɗakinta. Jin shiru hakan ya tabbatar wa Zainab Mama ta tafi. Ai wallahi ba zan tashin ba. Daga faɗan haka ta ja kwamfuta ta ci gaba da barcinta. Sai ƙarfe 7 ta tashi ta yi sallah ta sake komawa barci. Kasancewar yau Sunday ba school. Sai 10:30 ta tashi ta yi wanka ta sa wani A-shape gown nata ta fito. A falon ta tarar da Baba ta gaishe sa, sannan ta wuce kicin don neman abin karin kumallo. Can ta ci karo da duka sauran 'yan gidan nasu. Mama kaɗai ta gaisar. Dama on normal basis tana gaishe da Ibrahim ma, amma da ta tuna da dukan da ya mata jiya sai ta fasa. Ina breakfast ɗina? Banza da ita duka suka yi. Mama ce ta miƙa mata flask nata ta ce, in ba za ki gaisar da sauran ba, Yaya Ibrahim fa? Baki ta turo sannan ta watsa mai harara don ko kallon ta bai yi ba. Ina kwana? Ta ce can ƙasa-ƙasa. Almost like ganin ya ƙi amsawa ya yi banza da ita ta ce, ta fi nono fari, kar ka amsan. Daidai za ta karɓi flask nata Mama ta riƙe. Amma fa yau akwai aiki, kin ga Baba ba ta ji daɗin jikinta ba, so ba ta samu damar zuwa ba yau. A dalilin haka na raba wa kowa aikin da zai yi. Naki aikin share side na su Yaya Ibrahim da musu mopping ne. Sai da ta bari flask na abincin nata ya shiga hannunta ta ce, tabɗi, ni ce zan share musu ɗaki, me sauran kuma za su yi? Ɗakina kawai zan share, kowa ya share nasa. Haka kika ce? Mama ta tambaye ta. Eh mana, ni ba abin da zan share musu. Allah ya yi wa kowa hannu. Ta kama hanyar fita daga faɗan haka. Tsaya ke, kika gama breakfast ɗin ki zo zan aike ki shago. Ibrahim ya yi maganar in a serious tone. Shiru tai kamar bata ji sa ba. Ko baki ji ni ba ne? Na ji. Ta watsa mai harara ganin bai kallon ta. Nan ta juya ta hau gunguni.